Amma duk abin da jagora ya faɗa, kamar yadda muka yi Abba, lokacin fa da jagora ya fitar da Abba, da yawa ba manya-manya wanda suka girme mu a siyasance, su a lissafin su Abba ba zai ci ba. Kada ka manta da wannan. Mu ƙananan wanda ake ganin ba mu iya siyasa ba, muka tsaya muka ce mun yadda da jagora da hangen nesansa da rai da Allah, Allah zai Abba zai zama.
Ka yi maganar Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, bayan da kai wannan waƙa ta falle ɗaya, ka gama yi masa duk abin da kai, ka kuma ajiye masa mukaminsa. Idan da za ku haɗu da ido, ido da ido, me za ka wani ƙarin bayani za ka yi masa kan wannan falle ɗaya ɗin nan?
A'a, yanda ya tambaye ni haka zan gaya masa. An ka haɗu da mutum ido da ido, yanzu dan na haɗu da shi, in bai mu wata magana ba, gaishe shi zan kawai in wuce a matsayin gwamnan jiha ta, kuma wanda na taɓa tallatawa, wanda ne wa hidima. Amma in ya danganta maganar da yayi, idan ya tambaye ni akan kalmar falle ɗaya, zan mai ƙarin bayani mana. Kuma ka sani fa Zahraddini, a haka ba ina ɗaga ƙafa fa. Akwai mutum biyu wanda ba zan faɗi sunansu ba a kunshin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Ɗaya ciyaman ne na local government, ɗaya kwamishina ne, ba zan faɗi sunansu ba. Billahi lazi wa'annan mutanen ina jin kunyar su, kuma su kaɗai suka tuntuɓe ni, kuma suke tattaunawa da ni, suke cewa an tsagaita kada ne har mukamin ma da na jinkirta, cewa suka dan Allah kan na aji. To yanzu abin da yasa na ajiye, gani ne lokaci na ƙurewa. Amma sun ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa saɓanin sauran da suke cewa ai ku ƙyale shi, ai makiyin gwamna ne, ai waye ya fi Kwankwaso. To wannan mutane biyun har duniya ta naɗe ina kallon mutuncinsu.
To Tijjani Gandu, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Za mu kammala da Sani Musa Danja. Akwai matasan Kano da dama masu cewa falle ɗaya ce. Kuma watakila suna kallon mu a yanzu haka ma a comment section. Kamar menene sakonka na ƙarshe gare su?
To na farko dai, kafin je ga sako, bari ɗan sauƙi abin da Tijjani Gandu ya faɗa. Ina so ya gaya min shi waƙar Abba Gida Gida ita ta sa
Ai bai kamata kai masa tambaya ba, saboda ba za mu sake komawa gare shi ba, Sani Musa Danja. Yanzu ka je ga amsar misali.
To na farko, kowa ya sani ya sa a zuciyarsa Allah shi ke bada mulki. Idan ka sa wannan magana ta ƙare. Sannan kuma na biyu, Abba ya fitar da mu kunya. Abba ya yi abin da ba wani gwamnan Kano da ya yi. Ya biya fansho. Akwai wanda suka yi mulki ba su biya fansho ba. Ya biya gratuity. Duk wani abu da ka sani na taimakawa jama'a. Gwamna da kansa yake zuwa asibiti yana duba mara lafiya. Gwamna da kansa koman dare koman kaza yake abin. Gwamna ya samu yabo a APC lokacin bai koma APC ba, a fadar shugaban ƙasa aka ba shi best governor bayan wahalhalu, bayan kai shi kotu, bayan rikicin sarauta, bayan rikicin kaza iri-iri kala-kala, duk a haka ya samu wannan achievement din. Sannan kuma sai kawai sai mu rufe idonmu.
To a taƙaice, Sani Danja, kamar me ke baku ƙwarin gwiwa cewa wannan mulki zai dawama haye ta zarce yayi falle biyu?
Ba shi da yana da wani magana, da yana da wani mai nagarta da kaji ya ce wannan ne. Shi ma din ya duba ba wani wanda zai iya kawo ya ce in ka kawo ne zai fa Abba aiki, saboda baka sani ba. Tijjani Gandu ina masa kyakkyawan zato, kuma duka 'yan Kwankwasiya har hatta jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ina masa kyakkyawan fata, kuma muna tare a duk wani abu na taimaka jama'a, amma banda cewa a cire Abba saboda ya koma APC.
Sani Musa Danja, hadimin gwamnan jihar Kano, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Tijjani Gandu, kai ma muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Muna godiya sosai ga jama'an da suka kalli wannan tattaunawa. Ku ci gaba da
Kwankwasiya! Amana! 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 Najeriya! Kwankwaso! Najeriya! Kwankwaso! Kano! Kano! To zan gyara mana. Ba wai don mun manta ba. Don mu daɗa samun ƙarfin gwiwa. Duk sanda aka ce falle ɗaya ce, ku ce da izinin Allah. Ku ce arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falle ɗaya zai, saboda cin amanar da aka yi mana da butulcin da aka yi mana, idan ka haɗa da Allah da Annaba, Allah baya zalunci, to zai kai mu ga gaci. Kuma ina so in turo da sako. Jagoran 'yancin amana, jagoran fitilawa. Gwamnan falle ɗaya da izinin Allah. Ita ce ɗaya tak da izinin Allah, falle ɗaya.
Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce.
Ɗaliban meye makasudin falle ɗaya? Wallahi Ayin Jafar ita ce makasudin falle ɗaya. Ka san Allah ya mun wata baiwa. Na yi waƙar Abba Gida Gida, Tijjani Gandu ya zauna ya rera ta. Ka zo ka ci zaɓe. To Ayin Jafar da cikin yadda Allah ba dabarar ta ba, saboda zaluncin da aka yi a jihar Kano, an ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, an ci amanar Ayin Jafar Fage, an ci amanar Tijjani Gandu, an zo an ci amanar kwamishinoni, ana sauke su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu abin ya dawo kan mai girma deputy gwamna, kuma da izinin Allah, alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam, falle ɗaya zai.
Sai an yi hannun karɓa, hannun karɓa, hannun karɓa. Saboda haka ina so ku sani cewa shi Allah ba ka zalunci, kai butulci, ka ci amana, ka laɓe a bayan makiya. Ni yanzu ka ina gani duk kana turo min da mutane, to ku jira ci amsa ta. Kun san wallahi kowa ici tuwo da ni miya
Falle ɗaya ce.
Saboda haka kowa ici tuwo da ni, wallahi miyan ma ba zai lasa ba, ƙanshin ta ma ba zai ji ba. Na ji duk sakonninka na cin mutunci. Ni ina ibada watan azumin Ramadana, musamman goman ƙarshe ta neman tsira, to ni ba na ɗora a kaina sharri a lokacin ko zalunci. Duk sakunanka da ka turo kannukan farautar ka maza da mata ya samu. Amma ina so in tambaye ka, gwamna Abba, shin a cikin wayannan da suka zo ga yin masoyinka ko guda ɗaya?
Ya ce ke ba masoyiya ba.
Akwai wanda billahi lazin la ilaha illa kun ji dan uwan dan musulmi a Ahmadu Bello wai a ofis ɗinsa. Ikira ta dab da magariba ya ce za ki yi ni? Ta ce ta shiru, ice a izo za ta yi ni? Na ce ba ta yin ka ba, za ta yi ka ba. Idan za ta yi ka, ta gaya maka gaskiya. Wai wannan cakuri cikon bancin wannan ka ja irin su sai dai ka faɗi zaɓe. Wai ta za a turo ta gayan magana da wa'anda suka zo, shi ma Ahmadu Bello wai din suka ce ba sa yin sa, Inusa Adamu dan wani suke yi, suka ce ba sa yin sa. Wa wa'annan karnukan farautar masu wan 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 ba su da alƙibla, ba su da aƙida. Allah ya ce cin amana ko ta wasa ce ka ci sai yayi maganin ka, ballantana ta gaske. Da wasa mutum ya baka amana, a wasa ka ci amana, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma sannan mu mun zo mun yo yaƙi, mun kawo kayan mu. Allah ce ayi kaya ko na barawo ne ya sato ka Ya sa kamar bare mu zo mu ɗauko kayan mu, mu je mu ciyo yaƙi, mu zo mu kawo mu ɗora ka, mu baka amana, ka tafi ka ƙwace kayan nan, kai mana fin ƙarfi saboda ƙarfin mulki da ike hannunka.
Ganima ce.
To amma ka sani Allah shine fa'alin limayiri, kuma shine malikul mulku tutal mulku, kuma lillahi wahidul qahharu. Zai karɓi mulki ga wanda zai ba mulki ga wanda ya so, kuma zai karɓa ga wanda ya so. Kuma in dai an cuce mu a wannan tsarin, an ci amanan mu, kuma wai makiyan da muka gama damban siyasa da su a kanka da makiya na cikin gida da in mun wuce su yi mana ɗan kira su zage ka. A cikin marasa kunyan da suke zuwa su gaya mun magana, akwai wanda na rantse da Allah a ofis ɗin Aminu Dabo akan gwamna Abba ne a yi mata tsinannen duka. Wanda ji wa'annan marasa alƙibla, wa'anda suka bar iyayen gidan, suka ci amanar iyayen gidansu, dama ba dan Allah suka zo ba, dan kuɗi. Ina tausaya maka, giyan mulki aka biyo da kuɗin hannunka ka ba da approval. Kuma na ji sako-sako duk da aka ce na je SSG office, to damar rufa maka asiri ne gwamna Abba, abinda na ji a SSG office, to zan zo in yi bankaɗe bankaɗe. To maimakon zakara itono wuka sai itono wukar yanka shi, saboda da na je aka mun bayani, ni ban ce ufan ba, saboda ba komai nake so in yi magana a kai ba. To amma tun da yanzu an ce na je wai approval ake mun, kuma taimako na ake, to duk mutumin da yake taimaka min da kwandala a tsarin gwamnatin Abba, to ba na son a rufa min asiri. Idan ku zan hau ta social media za a yi bankaɗe bankaɗe, to maimakon ku gaya wa duniya ku min sharri, ku ce na je a ɗauko wai irin kuɗaɗen da aka bani ta approval nan fa, na ce da gwamna Abba.
Ka fito da approval ɗin da ka taɓe mun, ko da guda ɗaya baka fito da shi ba. Amma ku wa'anda kuka suka aka turo kuka faɗa, da wanda ya turo ku, da wanda ya biya kuɗin, da wanda ya sa, Allah ya isa ban yafe ba. Kuma na ce maka, Gwamna Abba, baka taɓe mun approval ɗin ₦10 ba. Kuma a ma'aikatan gwamnati ka duk wanda na je neman ₦10 gunsa kar yi rufin asiri. Kaji a baya ma A'in Jafar Fage bata je maula ba, bata je neman taimako ba, wai sai yanzu. Kuma ni baka isa ka sa ni in yi gaba da mutane ba. Siyasa ba hauka ba ce. Kai dai a gurinka da muke zargin ta zama hauka, to ta ƙare can a hanyar Goron Dutse da Dawanau da karɓar.